Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 34. Daktan ya tambaye shi wani abu aka yi mata? Yazid shiru yayi yana tunanin ƙilan an faɗa mata an mata aure ne. Ai ku ne kusa da ita. Ni dai ka yi wani abu, ko allurar barci ne ka yi mata. In ta farka in bata daina kukan ba ka ƙara mata. Ba na son wani abu ya faru da ita, ya faɗa cikin tashin hankali. Dariya daktan yayi yana cewa, amma dai yana da kyau in za ka yi mata magana, ƙilan ta kwantar da hankalinta, in ji daktan. Idanuwa Yazid ya zaro mishi, ina ma yana iya raɗa mata kalaman da za su sa ta yi shiru. Dakta, ai tun da aljanu suka shafe ta ba ta son ganina, balle jin muryata. Kawai ka kula da ita, ya faɗa a gajiye, don yau ya gaji sosai. Kashe wayar yayi ya ɗan jingina da bango yana tunanin, ashe haka yake da wahala haɗa nauyin mutum biyu bisa kanka, masu mata uku suna ƙoƙari, ya faɗa ya kama hanyar part ɗin shi. Part ɗin shi ya koma ya tarar da abinci kan dining. Mufida na barci sai ajiyar zuciya take saukewa. Komawa ya yi falo ya cika cikin shi da abinci, sannan ya zuba cikin plate ya rufe. Ya kai bedroom ya ajiye kan side locker. Ya fi hours zaune yana jiran Mufida ta tashi ta ci, amma bata farka ba. Da ya gaji da zama ya kwanta. Har garin Allah ya waye Mufida bata ci komai ba sai kuka. Farat ɗaya yanayinta ya canza, duk ta susuce. Tea ya haɗa ya bata ta ƙi amsa. Ya yi iya ƙoƙarin shi amma bata amsa ba. Please baby, in har kana so na ka bari in tafi gidanmu. Ranar da za mu koma Abuja sai ka zo ka ɗauke ni don Allah, ta faɗa cikin dasasshiyar murya. Ok, ki yi wanka in kai ki. Ranar Asabar zan zo na maida ki gidanmu, saboda kin san ke za a ba wa Khadija. Sannan ranar Sunday za mu wuce Abuja, ya faɗa yana riƙe mata hannu. Kai kawai ta ɗaga mashi. Miƙewa ya haɗa mata ruwan wanka ta shiga ta yi ta fito. Sai tafiya take kamar iska na kaɗa ta. Bayan ta fito, shi ma ya shiga ya watsa ruwa ya shirya. Part ɗin mom ɗin shi suka shiga ta yi musu sallama. Nan Hajiya ƙarama ta zaunar da ita tana ba ta shawara. Bayan ya ajiye Mufida ya kira mai decorating gida, ya shaida mashi suna gidan suna aiki. Nan ya kama hanyar gidan don ganin ya aikin yake. Wajen ƙarfe 11 ya dawo gidansu, inda ana ta shirye-shiryen kai kayan lefe Jos. Godiya ya ƙara yi wa Salim, sabida still shi zai raka su. Already Daktan Zara da Nani da aka yi ɗauka don kula da Muhammad suna hanya. Dija dai idanuwa sun kumbura sosai sabida kuka. Yau ma da ta tashi bata bar kuka ba. Tana zaune wajen ƙarfe 2 aka shigo da yaron. Ko ɗaga kai bata yi ba don banda tunani babu abin da take yi. Nan aka shaida mata za a tafi da yaron kamar yadda dakta ya buƙata. Ina za a kai shi shine tambayar da ta yi musu. Inda za a raine shi za a kai shi, shine amsar da likitan ya bata. Bata ƙara cewa komai ba aka fita da yaron. Mufida na shiga ta faɗa jikin mom ɗinta tana kuka. Cikin tashin hankali ta fara tambayar abin da ke faruwa. Nan ta faɗa mata abin da ke wakana. Dan kishiya kike wannan kukan har ya raina ki, amma kin ɓata wayonki, in ji mom ɗinta. Mom, ina son shi ai, ta faɗa cikin kuka sosai. Amma iliminki bai da amfani. Kin san dai Yazid yana son ki, so kawai ki ja hankalin shi. Kin san mu ba ma bin bokaye ko malam, amma namiji ya yi kaɗan ya wulaƙanta mu. Don haka ki ɗauki kishiya as zero. Kin ji ko? Yes mommy. Ya ce nan zai bar ta. Kar ki yarda ya tafi da ku tare, kar ki yarda ya gama da ke sannan ya dawo kanta. Kowacce halinta ya fisshe ta. Kuma zan kira Hajiya Hannatu ta kawo maki sabon kayan harka. Kawai ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Yes mommy, ta faɗa tana lafewa jikin uwarta. Shi ma Yazid shaida wa su mom da dad yayi kan zai bar Dija Kano. Su ma suka ce sam ba su yarda ba ya tafi da su. A ƙauyen kam da aka kawo lefe ba ƙaramin mamaki suka yi ba, don tun da suke ba su taɓa ganin abu irin wannan ba. Duk garin taruwa suka yi suna kallon lefen. Nan fa maganar Hajiya ƙarama ya zama gaskiya, don ji suke ina 'yarsu ta samu irin wannan abin arzikin. Wasu ma cewa suke da an sa biki, don ko ba komai za su ci shinkafa. A da suna son a kai Dija gidan mijinta straight daga asibiti, amma yanzu an sake shawara kan a maido ta gida ta shirya sai a kai ta ɗakinta. Wani kawunta aka aika ya tambayo yaushe za a sallame ta, nan aka shaida masa ranar Asabar da safe. Ranar Asabar da wuri daktan ya sallami Dija, inda wasu sis ɗin Amminta suna jira a Ta. Suna jin daktan ya ce ya sallame ta suka fara shirya kayanta. Bayan sun gama suka tsaida taxi suka shiga da Dija da kayanta. Sanyi Dija ta ji, don gani take ƙilan an fasa auren sabida Ammi ta faɗa mata daga asibiti za a wuce da ita, amma ga shi an kama hanyar gidan su Ammi. Ba ƙaramin daɗi take ji ba, za ta ƙara ganin Amminta. Suna isa ta fito tana tafiya a hankali, sannan tana ɗaga gaban rigarta don kar ya gogi inda aka yi mata aiki. Tana shiga cikin gidan duk suka rungume ta, wai suna murnar ganinta. Baki ta washe don ta mance rabon da ta ji irin wannan farin cikin. Inda Ammi ke zaune ta je ta zauna gefenta. Gani ta yi gidan cike da mutane, har waɗanda ba cikin gidan suke zaune ba, kowacce sai kallonta suke. Sadda kanta ƙasa ta yi, don ba ta tunanin saboda cikin da aka yi mata ne ya sa duk aka zuba mata ido. Baban Ammi ya kira ta, ta tashi tana ciza lips ɗinta saboda zafin inda aka yi mata aiki. Tana shiga ya sa ta zauna, nan ya fara ba ta shawarwari kan rayuwa. A ɓangaren su Yazid komai ya kammala. Part ɗin Dija kamar ba 'yar gidan talakawa ba, don abubuwa kaɗan Mufida za ta nuna mata. Komai ya yi kyau. Ƙarfe 2 motoci huɗu suka kama hanyar gidan su Ammi. Cikin motar Salim wata mata ce mai kwalliya ɗauke da kit guda biyu, ɗaya na kayan aikinta sai ɗayan na kayan da Hajiya ƙarama ta siya a saka wa Dija. Yazid riƙe Salim yayi ya ce, "Na yi ma alƙawarin babu mai hana ka auren Maryam sai Allah." Dariya kawai yayi ya shiga mota suka bar gidan tare da sauran waɗanda za su ɗauko amarya. Yazid kiran daktan yayi ya umarce shi da ya rubuta mishi magungunan Dija zai saya a nan. Haka aka yi. Daga famasi ya wuce gidan su Mufida don ɗaukar ta. Yana shiga falon gidansu gaban shi na faɗuwa, amma ga mamaki da gudu Mufida ta faɗo jikin shi. "My baby," ya faɗa yana kallon yadda babu sauran damuwa tattare da ita. "Yes, I'm happy you are okay. Na yi tunani kuma na ga babu komai a cikin duniya." Bata ida ba ya kama bakinta ya fara kissing ɗinta. Ya manta gidansu ne, sai da suka zama but sannan ya saki bakinta. "Ina son ki." "Ni ma ina son ka. Baby, ki je ki shirya mu je gidanmu," ya faɗa muryar shi wani iri. Fari ta da idanuwa sannan ta ce, "Yes baby," ta faɗa tana juyawa tare da kaɗa mishi ƙugu. Dariya Yazid ya yi yana cewa. Ƙarfe 2:30 su Salim suka isa ƙofar gidan su Ammi. Da gudu yara suka shiga cikin gidan suna, "Sun zo da motoci da yawa, sun zo da manyan motoci." Nan gida ya hargitse. Gaban Dija faɗuwa ya yi ta yi, ta fashe da kuka. Ba komai take tsoro ba illa abin da Yazid ya yi mata. Ba wai ta san shi aka aura mata ba, amma kawai ta san ko ma waye yau sai ya yi mata irin abin da Yazid ya yi mata. Ƙara fashewa ta yi da kuka, suka haɗa ido da Ammi. Harara Ammi ta watsa mata, nan take ta haɗiye kukan. Daman ta saka ta doguwar riga. Sallama matar da ke kwalliya ta yi aka amsa mata. Daman already matan gidan sun fara shirin raka amarya da suka ga motoci. Matar neman amaryar ta yi, aka nuna mata, nan ta baje kayan aikinta ta fara tsara mata kwalliya. Cikin mintuna Dija ta canza, daga Dijar ƙauye zuwa Khadija Yazid. Baki duk 'yan gidan suka buɗe suna kallon yadda aka yi ma Dija. Bayan an gama kwalliyar aka saka mata doguwar Arabian gown mai ɗauke da hijab. Bayan an gama aka saka mata takalmin da suka hau da rigar nata. Turare matar ta fesa mata sannan ta tattara kayanta cikin jaka ta ce, "Amarya kin yi kyau," ta faɗa tana fiddo waya daga cikin purse ɗinta. Pics ta yi mata sannan ta fita daga ɗakin. Ita ai Dija sai ta ji ta wani iri, don gani take kamar an damƙar mata buhun siminti a fuskarta don nauyi ta ji fuskarta ya yi mata. "To ki tashi mu tafi," wata 'yar uwar Ammi ta faɗa mata. Jiki ba ƙwari ta miƙe idanuwanta cike da ƙwalla, amma ba su zubo ba. Wurin grandparent ɗinta aka kai ta suka ƙara yi mata addu'a, sai wajen Amminta. Nan Dija ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Tana kuka tana dafa mararta. Sai da Amma ta daka mata tsawa sannan ta yi shiru. "Kuma wallahi kar ki bari in ji an ce kin yi wa mijinki laifi. Duk abin da ya ce ki yi ki yi, kina ji na?" Da sauri ta ɗaga mata kai. "Allah ya ƙaddara saduwarmu, tashi ki tafi, Allah ya yi miki albarka, ya yafe miki kurakuranki." Jiki na rawa Dija ta miƙe, mata na biye da ita.
Suna fita waje mata na tsaye cike da wajen, wasu sun yi ready za su bi ta don kashe kwarkwatar idanuwansu. Bayan an nuna wa Dija motar Salim ta shiga baya, sai kuka take. Sai yau Salim ya ga Dija, duk da kanta na ƙasa jikinta ya nuna ƙaramar yarinya ce. Murmushi ya yi ya kau da kanshi gefe cikin ranshi yana cewa, "Shege Yazid." Salim leƙawa ya yi a mirror ya ga yadda mata ke rige-rigen shiga mota, Allah ya sa kar su lalata musu mota. Bai ankara ba wasu mata kusan su uku suna iƙirarin shiga gidan gaban motar shi, sai tura juna suke kamar wasu awakai. Kamar ya yi magana sai kuma ya yi shiru. "Ki bari ni na kamata in bi ta ba ke ba," inji ɗaya daga cikinsu. "Lallai ma," ɗaya ta faɗa. Matar da ta yi wa Dija kwalliya da ke zaune baya kusa da Dija, ta taɓa baki sannan ta ce, "Haba ku bi a hankali mana, ko so kuke ku lalata musu mota?" Ta faɗa cikin tsiwa da sauri suka ja baya, ɗaya ta shiga. Salim ya fisgi motar suka bar wajen. Duk sauran motocin na ɗauke da mutane takwas, biyar baya sai biyu gaba da direba. Salim kam ya yi deciding bai maido su sai dai ya samo bus da zai maido su. Mufida bayan ta yi wanka ta shirya ƙawayenta ne suka zo su biyu, ɗaya na riƙe da baby girl. "Ya aka yi na ganki haka?" Ɗaya ta tambaye ta tana shiga cikin falon. Murmushi Mufida ta yi. "Ya kike son ki ganni Aisha?" Hararta Aisha ta yi sannan ta zauna. "Lallai ma, Yazid ɗinki ne ya yi aure amma sam ban ga alamar damuwa tattare da ke ba, ko dai ƙarya ne?" Dariya Mufida ta yi tana cewa, "Yo kashe kaina zan yi? Ai Allah ya ƙaddara kuma na san yana so na, kawai ban bari wata ta tada min hankali," ta faɗa tana zama kusa da su. Aisha da Zainab kallon juna suka yi suka kwashe da dariya. "Amma ke baki san meye kishiya ba," inji Zainab. "Dalla rabu da ita, ƙilan ma ƙarya take ba a yi mata kishiya ba, saboda na san halinki." "Ai kawai na kwantar da hankalina ne, ni dai har yanzu ban yarda an yi mata kishiya ba," Zainab ta faɗa wa Aisha. "To ku tsaya ku gani mana," ta faɗa tana miƙewa. "Me zan ɗan dafa muku kafin a yi odarin abinci, don ba ni da komai ƙasa," ta faɗa sounding very free. Aisha da Zainab kallon juna suka yi, ba su ce komai ba, don yadda take abu kamar ba Mufida ba. "Na ce me za ku ci kun tsaya kuna kallon juna?" inji Mufida. "Ke mu mun ƙoshi," Aisha ta faɗa mata tana hararta. Haka suka dinga zolayar ta na kan ƙarya take ba a yi mata kishiya ba, ita kuma tana cewa su jira su gani. Wajen ƙarfe 5:30 Yazid ya kira Salim don jin inda suke, nan Salim ya faɗa mishi. Kallon agogon hannun shi yayi ya ga sai nan da minti 30 zuwa 40 za su iso. Bathroom ya ƙara shiga ya watsa ruwa. Har yanzu bai yarda Dija za ta kwana nan gidan yau a matsayin matar shi ba. Yana fitowa ya saka shadda fara ya fito falo inda Mufida da su Aisha ke zaune. "Ango, ango," Mufida ta faɗa cikin zolaya. Murmushi yayi ya miƙa mata hannu, da sauri ta miƙe ta faɗa jikin shi. Aisha da Zainab kallon juna suka yi. "Ango sai ƙamshi kake ni har na fara kishi," ta faɗa tana maraice fuska. "Baby har zolaya ta kike?" ya faɗa yana kallon idanuwanta. Dariya ta yi. "Zan je odarin abinci zuwa ƙarfe 6 zuwa 6:30 za su iso," ya faɗa mata. "Ok," ta faɗa tana gyara zaman hular kanshi. "Me da me za a kawo?" Tunda daga can gida za a kawo shinkafa da miya sai lemo. "Kamar plate nawa?" "A kawo dai da yawa, idan da yayi kaɗan gara yayi yawa." "Ok love, ke me za ki ci?" ya tambaye ta cikin so da ƙauna. Murmushi ta yi don ta san ko ruwa ba za ta iya ƙara sha ba muddin Khadija ta shigo gidan nan. "Baby zan ci duk abin da za su ci," ta faɗa a hankali. Aisha da ke sauraron su ƙara kallon Zainab ta yi tare da taɓa baki. "Baby are you sure? Na san baki fiye son shinkafa ba." "A'a baby zan ci." "Ok I love you," ya faɗa tare da yi mata kiss sannan ya fita. Ko kallon inda su Aisha ke zaune bai yi ba. Tsaye ta yi wurin bata juya ba. "Kin san wallahi sai da ya mata asiri sannan ya yi mata kishiya," Zainab ta raɗa wa Aisha cikin kunne. "Maganarki haka ne, don na san ko kaɗan Mufida ba za ta yarda da zancen kishiya ba," ita ma Aisha ta faɗa wa Zainab. Cikin sanyin jiki Mufida ta shiga bedroom ɗinta, ta kwanta kan gado ta yi rubda ciki, sai ta fashe da kuka saboda yadda zuciyarta ke zafi da ƙuna. Bayanta su Aisha suka bi suka tarda ta kwance tana kuka. A hankali suka zauna tare da dafa mata kafaɗarta. "Ki yi haƙuri, sai yanzu na yarda da gaske kike," in ji Aisha. Cikin kuka Mufida ta ɗaga kai tana cewa, "Ya zan yi?
Na shiga uku, zuciyana zafi yake. Ki yi haƙuri, amma ba dole ki zauna da ita ba, you can. Zainab ba ta ida ba Mufida ta girgiza.